Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar bayanai yanzu haka dai na bayyana cewa madugun 'yan bindigan nan na jihar Zamfara Bello Turji ya ari kafar kare 'yan kwanaki kaɗan da rundunar sojin ƙasar nan ke ci gaba da ruwan albarusai a yankinsa da har suka bindige ɗaya daga 'ya'yansa. Shi kuwa matashin nan ɗan tafashe da ya afka kwalejin poli a nan Kano da adda gami da faffalla wani malami sara aka, yanzu haka dai ya shiga hannu shi da budurwar tasa, duk da yake dai 'yan uwanta sun ce batun fa ba haka yake ba, suna da nasu zancen. Shekara guda kenan tun bayan da aka fara aikin titin jirgin ƙasa nan Kano, masu gonaki a yankin sun roƙi cewar tun da dai da dukkan alamu ba a shirya aikin ba, a ba su dama su ci gaba da nomansu. Alabashi idan har an dawo, a ma san yadda za a ƙare. Masu iya magana kan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi. An yi jana'izar ɗan sandan nan da ya riga mu gidan gaskiya a wajen wani mitin a ɗakin wani otal a lokacin da ya je gani. To sai dai operation kenan ko kuma taro na musamman. A daidai lokacin da su ma autan fuka-fukan nan 'yan sanda waɗanda aka zarga da laifin fashi da makami a nan Kano an ci gaba da shari'ar su. Muna tafa da rahoton yadda zaman kotun ya kasance. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Ab ta fara dai shirin na yau zai faro ne daga can jihar Zamfara, a inda rahotanni ke bayyana cewa ya zuwa yanzu dai galibin waɗanda ɗan bindigan nan Bello Turji ya garkuwa da su domin dai karɓar kuɗin fansa daga hannun 'yan uwansu ya sake su ba shiri. A daidai lokacin da rundunar sojin ƙasar nan ke ci gaba da matsin lamba, a daidai lokacin da rundunar ƙasar nan ke ci gaba da matsin lamba a yankin Nafakai, yankin da ɗan bindigar Bello Turji shi da yaransa, yankin da ɗan bindigar Bello Turji shi da sauran 'yan dabarsa ke ci gaba da cin karensu babu babbaka. Har ma dai wasu ganau suka shaida wa filin ƙwaryar ƙira cewar an gano lokacin da ɗan bindigar shi da yaransa suka dinga ɗafewa babura a tsakar dare suna tserewa, wanda wannan ke nuni da cewa rundunar sojin ƙasar nan matsin lambar da suke a yankin na ci gaba da samun nasara. To sai dai bari mu je ga wakilinmu Kabiru Bello Tukur wanda ya kalato mana kaɗan daga abin da ke faruwa a wancan yanki, ga kuma abin da yake cewa.
To na baya-bayan nan dai shine rahoton da ya bullo cewa shi Bello Turji ya saki mutanen da yake garkuwa da su. Kuma ya sake su ne ba tare da an biya wani kuɗin fansa ba. Wannan yana nuna maka irin matsi ko kuma irin tsananin da yake ciki a halin yanzu. Tunda kamar yadda ka kai shimfiɗa, tun daga kwanaki 3 ko 4 da suka wuce, ga mu da muke bibiyar al'amuran da suka shafi tsaro ko kuma labarai, ko da yaushe akwai labarai biyu uku da suke fitowa daga can jihar Zamfara yau, daga wannan yankin wajen Sabon Birni kenan, daga wajen karamar hukumar Tsafe da dai nan yankin dai da ake fama da waɗannan matsaloli. Ka san akwai batun cewa kamar yadda ka faɗa an kashe mishi ɗan shi, da kuma batun cewa ma matsi yayi yawa daga inda ike, kamar shekarun jiya da daddare kenan rahotanni suka ce an gan shi da shi da tawagarsa suna tashi daga inda suke maɓoyarsu kenan suna canja wani guri, wanda kaga matsi yayi yawa.
Suna canza wuri. Kaga matsi yayi yawa.
Kuma kaga tunda muka samu labarin, kasan jami'an tsaro ma sun samu labarin kenan.
Sosai sosai kuwa.
To kaga wannan yana nuna maka yawan matsi. Sannan kuma akwai labarin da ma yake cewa shi Bello Turji ya nemi taimakon wasu daga cikin abokan aikinsa su barayin daji kenan, da yake kasan ko ina daba daba ce, kowace kuma da shugabanta.
Ko eh daba daba ce ƙwarai. Da shugabanta ƙwarai.
To ya nemi su kawo masa agaji saboda sojoji sun matsa masa a halin yanzu. Amma yadda rahotanni suke cewa yanzu sojoji suna ci gaba da matsa inda ike. Kuma rahotanni suna cewa su abokan wato aikin nasa ba su goyi bayansa ba ko kuma ba su amsa bukatarsa ba, inda suka ce kowa ya ta kansa.
Wato tun da gaba ake ciki da kowa ta kai ta kai ake yi.
Ba shakka kamar masana tsaro ma suna cewa dama su ma abin da suka ce kenan, cewa su ma in an gama da shi ai ba su san abin da zai same su ba su ma watakila kuma sai su.
Ƙwarai kuwa ƙwarai.
To yanzu dai kaga tun lokacin da shi babban hafsan tsaro ya magana cewa kwanakin shi Bello Turji ya kare, za mu iya cewa sojoji suna ci gaba da matsawa, suna ci gaba da matsawa, suna ci gaba da matsawa kuma suna samun nasara.
Suna samun nasara.
An ce an kashe yaransa ba iyaka, sannan shi din ma kuma a halin yanzu kaga baya nan baya nan saboda yanayin matsi. Saboda haka wasu masu shirin suna ganin kamar wannan abin ya kusa zuwa ƙarshe. Kowane lokaci daga yanzu a iya cewa ko an kama shi ko kuma shi ma an kashe shi kamar yadda ake wato gama da sauran.
To babban fatan dai Ubangiji ya kare mu da bala'in ban ji ba ban gani ba. Daga Zamfaran kuma bari mu je ga yadda yanzu haka dai wani ɗan sanda daga ofishin 'yan sanda na Kwali ya riga mu gidan gaskiya a lokacin da ake zargi ya tafi wata ganawa ta musamman shi da wata budurwa a wani otal da ke yankin Gwagwalada a can birnin Abuja. Marigayin ya shiga ɗakin otal ɗin ne tare da wata matashiya, to amma dai daga bisani a madadin a ga yallaɓai ya fito bayan gari ya waye an kuma hantse waccan matashiya kaɗai aka jiyo kusurkusur ɗinta a cikin ɗakin, sai dai ko da aka bincika a nan dai aka ɗauko gawar yallaɓai. Zuwa yanzu dai rundunar 'yan sanda ta birnin Abujan bata ce komai a kan lamarin ba. To Allah dai kyauta ya kuma kawo ƙarshen lamarin, amin. A jiya ne dai mai sauraro muka fara kawo maka labarin koken wata mata da ta yi zargin cewa a wani lokaci da ya gabata a asibitin koyarwa na Malam Aminu da ke nan Kano an yi amfani da wani abu mai kama da zamba cikin aminci a lokacin da aka kai ta asibiti za ta haihu, wanda a nan dai aka yi 'yan dabaru har ma dai ta kamo sunan wasu likitoci da cewa su ne suka yanke mata mahaifa, wanda kuma bata ankara ba sai bayan da ma aka sallame ta. A ce wata wannan lamari dai an gurgunta rayuwarta baki ɗaya, a don haka ne ma take kukan lallai ba za ta haƙura ba sai ta bi kadin wannan ta'annati da aka yi wa rayuwarta. Tana mai cewa hakan fa duk ta faru ne ba tare da mashinanta ba. To sai dai a yayin wani taro na musamman na zantawa da manema labarai, shugaban asibitin Dr. Abdurrahman Sheshe ya musanta kalaman wannan ma, yana mai cewa ba su ga ta inda hakan za ta faru ba. Sai dai daga bisani Dr. Sheshe ya tabbatar da cewa lallai a dai wancan asibiti aka karɓi wannan mata a lokacin da take kan gwiwa.
Haka ne an yi mata operation, amma an yi operation ne don a ceci ranta, kuma bacin an ci already tun kafin a shiga ma an san cewa dama ɗan ya mutu. Wanda take cewa ya ce ta kwanta a duba ta, ba ma shi ne ya duba ta, wacce ta duba ta ma mace ce. So ba mu sani ba ko condition ɗin da take ciki gaskiya ko shi ya sa ta ɗauka cewa namiji ne ya mata wannan ya duba ta, ba mace ba, mace ce ta duba ta. Kuma gaskiya lokacin da aka kawo ta jikinta ba daɗi. Don ga evidence duk mun gani an rubuta, jini ya fita ya shiga ya taru a cikinta. So ba time da mutum ya samu wannan abin nan zai iya shiga abubuwa da yawa. Allah ya sa ita aka yi sa'a don ba ta yi minti 30 ba aka shiga da ita. Ko sisin ko ba a ce ba su bayar ba. Jini ma haka aka karɓo, aka karɓo nan da nan aka sa. Ba a ce su a yi komai ba. Wannan bayan wannan an zo an faɗa mata to ga abin da ya faru. 'Yar an ɗauka an ba mijinta da ta rasu. Already dama ta rasu, mace ce. Ita mahaifar da aka cire an kai gurin da ake dubawa, kuma har yanzu document da suka shi akan wannan mahaifa yana nan.
To masu iya magana da yakan ce Allah shi kaɗai ya san karatun bebe, kuma wannan dai turke ne mai sauraro, domin kuwa ka bi mu bashi za mu ɗora a shirinmu na gaba. Yanzu kuwa bari mu je ga Aisha Ibrahim Gwani ɗauke da rahoton saƙonnin da masu sauraro kuke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurare.
Sakonmu na farko ya fito daga Munkaila Abdullahi Faska. Yana cewa salam jakadun Firimiya, fatan alkhairi a gare ku, da fatan za a biya iyayen yaran nan haƙƙinsu. Masha Allah, sako daga Mahmud Isa Ɗanbatta. Usman Gamba Kaburma yana cewa fatan alkhairi. Assalam jakadun shirin ƙwarya ƙira na Premier Radio. Fatan alkhairi a gare ku da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara muku jagora a koda yaushe. Assalam fatan alkhairi, ina sauraron ku daga nan Lagos. Hakika Premier Radio kun cire tuta. Sako daga Ibrahim PK Sayi. Assalam fatan nasara, muna tare da ku kai tsaye. Sako daga Ibrahim Musa Tokarawa. Assalamu alaikum, fatan alkhairi, ina tare da ku a koda yaushe. Allah ya ƙara ɗaukaka Premier Radio daga nan jihar Sokoto birnin Shehu. Bashir Usman na cewa wallahi gwangwan ba wani ci gaba da ta kawo face sata da ta koya wa yara. Magargare sakonnin namu da na fatan alheri da ya fito daga Nura Ali Manaja, Rayyani Lawan, sai mun sake ji daga gare ku.
A gaishe da Gwani. A daidai lokacin da hukumomi daban-daban har ma dai da rukunan al'ummomi mabambanta ke kira ga matasa a guji mummunar sana'an nan ta kwacen waya. A nan dai a iya cewa dubin wasu barayin waya ce ta cika a lokacin da suke yunkurin ƙwace wayar wani matashi. To sai dai cikin ikon Allah daga ƙarshe dai sun shiga hannu. Kamar da yadda Aisha Sani Haruna ta rawaito mana.
Ta wani salo iri daban-daban na rashin imani. In ka hau baburin a daidaita sahun kuka fara tafiya ka ji an tsaya an ce ba ta nan zan bi ba, to ka tabbata cewa ka caje jikinka domin an ɗauke maka wani abun. In ka gane kai magana sai su maka barazana da lafiyarka.
Ko ɗaukar mai adaidaita sahu zuwa wajen da sawu ya ɗauke, sai ka ji ana masa barazana da lafiyarsa ko kuma ba da mukullin mashin ɗin. Idan mutum ya tsaya zai musu ja in ja, sai su illata shi ko kuma su kashe shi su ƙara gaba da wannan mashin. Ana tafiya da sun faki numfashinka su bige ka ko kuma su illata ka, da sauran ire-iren salo daban-daban na ƙwacen mashinan a daidaita sahu da babur mai ƙafa biyu. Shin rashin imani ne ko kuma rashin aikin yi? Sun shiga hannun hukuma don girba abin da suka shuka. Dama Hausawa sun ce makashin maza maza kan ƙarshe. Allah ya kyauta ya kuma ƙara mana imani.
Kazalika a karo na biyu ma a daren jiya dubin wani ɓarawon wayar shi ma dai ta cika a lokacin da suka nemi afka wani magidanci lokacin da yake kan hanyarsa ta koma gida a kan titin kasuwar Kantin Kwari. Duk da yake dai matafiya sun yi yunkurin casa shi, to amma dai cikin ikon Allah har sai da jami'an tsaro suka zo wajen. Ko da a shekarun jiyan nan ma dai rahotanni sun tabbatar da cewa wasu fusatattun matasa sun banka wani babur ɗin adaidaita sahu wuta a lokacin da aka tabbatar cewa na ɓarayin wayan ne. To Allah dai ya kyauta ya kuma shiri ɓarayin waya, Allahumma amin. Bari kuma mu leƙa babbar kotun jiha da ke sakatariyar Audu Bako, kotun mai shari'a Faruku Lawan Adamu, a inda aka fara sauraron ƙaran nan da ake tuhumar wasu mutane da laifin fashi da makami, ciki kuwa har da wasu ɓata gari a wutan fuka-fukan 'yan sanda da cewa sun yi wa wasu 'yan kasuwar canji ta wafa fashi da makami akan titin Murtala Muhammad a nan Kano. Cikin waɗanda aka gurfanar a kotun dai sun haɗar da Ali Zaki da kuma Abdulkadir Ibrahim, sai SP Buba da kuma Rabi Usman, sai kuma Sufeto Elilo da kuma Yusuf Usman. Duk da yake dai shi an shaida a kotun cewa ai ya samu haɗari ne, babban dalilin kenan da ya kasa zuwa kotun. Sai dai kotun bata gamsu ba sakamakon rashin hujjojin tabbatuwar hakan da ba a gabatar mata ba. Babban dalilin kenan da ta kai ga lauyar gwamnati Barista Aisha Salisu ta roƙi kotun cewa a ci gaba da shari'a, domin kuwa babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da za ta tabbatar da haka. Duk da yake dai waɗanda ake tuhumar sun musanta tuhumar da ake yi musu, amma dai daga bisani kotun ta sanya ranar 4 ga watan jibi idan Allah ya kai mu, da ranar ne za a ci gaba da sauraron ƙarar har ma dai da fara gabatar da shaidu. Tuhumar dai da ake waɗannan mutane har ma da waɗannan ɓata garin 'yan sanda sun haɗar da yi wa wasu 'yan kasuwar canjin kuɗi ta wafa fashi da makami a lokacin da suke uzurinsu na rayuwa. Tuhumar 'yan sanda na neman naira miliyan 97 a hannun waɗannan mutane. Yayin da har yau kuma daga kotun majistirar da ke Noman Slan an gurfanar da Abdulshakur Lawan da kuma Yusuf Bala, waɗanda 'yan sanda ke tuhumar su da laifin haɗa baki da kuma kwasar magunguna asibitin Murtala da ke nan Kano masu kimar kuɗi naira miliyan 11. An dai tuhume su ne da laifin haɗa baki da kuma aikata cuta ta hanyar aikin gwamnati. Duk da yake dai sun musanta tuhumar da ake yi musu, mai shari'a ya sanya ranar 17 ga watan gobe domin dai ci gaba da shari'ar. Da wannan kuma bari mu je ga batun matashiyan nan Khadija da shirin mu dai gabata mai sauraro mun kawo maka labarin yadda rahotanni ke tabbatar da cewa ta gayyato wani saurayinta a inda suka tsarga har cikin makarantar poli, a inda shi wancan matashi mai suna Khalid Usaini da aka fi sani da Baffa, dan shekaru 20 mazaunin unguwar ta Ɗorayi, ya yi amfani da wata adda a inda ya faffalla wani malami sara aka. To sai dai yanzu haka dai mai sauraro maganan nan da nake maka, Khalid Usaini saurayin ita Khadija Hassan yar shekaru 18 a duniya na hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano sashin nan na Antidaba. Har ma dai kakakin rundunar 'yan sandan na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ke mana ƙarin haske akan haka.
Wannan malami bayan wannan abu ya faru ya shigar da korafi a gaban 'yan sanda, wanda kuma waɗanda ake zargi da wannan abun. Na farko ita wannan matashiya mai suna Khadija Hassan yar kimanin shekaru 18 da ke unguwar Ɗorayi Ciranci a nan cikin garin Kano, da kuma wanda ta je ta gayyato wanda wato wani mai suna Khalid Hussaini wanda aka fi sani da Baffa ɗan kimanin shekaru 20 da ke unguwar Ɗorayi. Suka gayyato shi aka jiwa wannan malami rauni, aka sare shi a hannu da kuma jikinsa. Bayan sun aikata wannan aka guduwa suka yi, amma zuwa yanzu ita Khadija tana hannun 'yan sanda an kama ta. Shi ma wanda ake zargi da ya ja tawagar waɗannan ɓata gari, wato an ji an yi wannan sara mai suna Khalid, shi ma yana hannun 'yan sanda yanzu haka ana gudanar da bincike.
To sai daga bisani wani lauya mai suna Barista Munif ya bayyana cewa shine lauyan Khadija 'yar shekaru 18 wadda ake zargi ta gayyato saurayin nata ya kuma zo makarantar a inda ya mara wa kura aniyarta ta hanyar afka shi wancan malami, wai dan kawai an ba ta kwas ɗin da ba shi ta nema ba. Ya bayyana cewa batun fa ba haka yake ba, domin kuwa wai ai shi wancan malami ya nemi zakkewa ita wannan yarinya ne.
To sai dai koma menene dai a halin yanzu dai abin saurare shi wancan lauya domin dai jin cikakken nasa ba'asin akan wannan katankatana wai mutuwar bakin almuru. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Sani Haruna. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.